أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ويا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To zan fara da taya mu murnan zagayowar ranar haihuwar Sayyidatu Nisa'il Alami, Bid'atul Mustafa, Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda aka haifa rana mai kamar ta yau 20 ga watan Jumada al'akhira, shekara 5 bayan aiko manzon rahama sallallahu alaihi wa, shekara 45 kenan a kidayen giwaye, shekara kuma kamar 8 kenan kafin hijira. Haihuwar Sayyidatu Nisa'il Alami na rana ce babba, saboda rana ce da wannan sila da ta zama sila ainihin da ta hanyanta aka sami tsatson manzon rahama, ta hanyanta aka sami a'imma masumai 11 magadan manzon rahama, baya ga mai gidanta kenan shine na farkonsu, suka haɗu jimla 12, sauran a'imma gaba ɗaya 11 duk 'ya'yanta ne. Ita ce sila tsakanin manzon nan da mai gidanta da sauran a'imma waɗanda suke su ne masu shiryar da wannan al'umma har ya zuwa ranar hurin ƙaho. Kuma ko shakka babu, wannan al'amari ba wai bisa haɗari ne ba, ba wai ainihin hakanan ne kawai sai ya faru sudufatan ba, a'a, tsararren abu ne, haka Allah ya shirya abinsa, haka Allah ya so wannan manzon ya kasance magajinsa. Ita ce sai da ba na ce magaji, ban ce magajiya ba, domin an saba akan gado, namiji kan gado, to amma sai ya zama shi wanda ya gaje shi magajinsa sai ya zama mace ce. Haka Allah ya kaddara, haka kuma Allah ya so. Wannan kuma babban matsayi ne da Allah ta'ala ya mai ita sai da ba. Allah ta'ala yana ɗaukar darajar wanda ya ga dama. Mu a wurin mutum tun ranar gini ranar zane ne, ba wai daga baya ne abin yakan bijiro ba. A'a, dama Allah ya shirya abinsa. Don a ruwaya an ce babanmu Adam alaihi salam a cikin aljanna, bayan da aka ya shiga aljanna, sai ya ga wata sarauniya da ainihin kambi da waɗansu a kayan ado haka, sai tsena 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 mamaki, duk haskenta ya cika ko'ina. Sai ya tambayi ubangijinsa, akwai wannan wa na gani? Sai aka ce masa ai Ita ce shugaban mata gaba ɗaya, kuma 'yar manzan Allah Muhammad sallallahu alaihi wa. Sai ce an yi halicci wasu mutane ne kafina? Aka ce masa a'a, ba yi wani, kai ne mutum na farko, kuma amma wannan za su zo daga cikin tsatsanka ne, amma tun kafin a yi ka aka yi su. Wato tun kafin a yi Adam an riga an yi wannan manzo, an yi Amirul Mu'minin, an yi Sayyida Zahara, an yi A'immatul Ma'sumin. Sun kasance suna cin abinci ruhani, abincinsu tasbihi, tun kafin a kwaɓa ƙasan da za a halicci Adam da shekara 2000. To kaga wannan wani abu ne wanda yake zaunanne tun farko, an riga an shirya shi ne, ba wai ainihin daga baya ne ya bijiro ba. To amma Allah Ta'ala duk lokacin da ya abinsa yana ɗora shi bisa hikima ne da adalci. Allah Ta'ala Hakim ne, hikima ɗinsa shine gayan hikima. Ma'anar hikima shine aje kowane abu a muhallinsa, shine hikima, aje abu a muhallinsa. Kuma Allah Ta'ala adili ne, baya zalunci ko da kwatankwacin zarra. Ma'anan adalci shine ba kowane ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa. To Allah Ta'ala Hakim ne, Allah adil ne. Kuma tun da waɗannan sifofinsa ne, to akasinsu sun koru daga gare shi. Allah Ta'ala baya abin da yake akasin hikima. Me akasin hikima? Wauta ke. Baya wani abu ya yi shi ba kan gado. Kuma baya zalunci, baya tauye ma wani haƙƙi haƙƙinsa. Saboda haka idan ya shirya abu, ko misali ya ba wani bawansa matsali, ya ba wani bawansa matsayi, yakan yi masa, yakan sa shi a wani nau'i na jarabawa wanda zai ahala shi ga wannan matsayi ɗin, har ya zama cewa ainihin mutane za su san cewa eh, da wannan ya fi saura har ya cancanci wannan matsayi. Wannan shi ya sa ainihin a aƙidunmu mu muke sa adala a matsayin mustaƙillin ginshiƙi cikin ginshiƙan imani. Domin Iblisu ya tuhumi Allah yayin da aka ce a yi ma Adamu sujada, sai ya ga abin da aka yi bai dace, sai aka yi sai shi bai yi ba. Allah Ta'ala ya ce, Iblis, me yasa baka yi sujada ba ga abin da na umarce ka kai? Ka yi girman kai ne ko kuma ka ɗaukaka ne? Ya ce ni bai cancanta kamar ni in ma wannan sujada ba, ni ka yi halicce ni da wuta ne, shi ko ka yi shi da ƙasa. Wato kun ga shi Iblis yana ganin Allah Ta'ala ya yi abu ba hikima, kuma har wala yau yana tuhuman Allah da cewa ya yi rashin adalci. Yace shi ya yi shekara da shekaru yana bautawa Allah. An ce asali Iblis kafin a sa mutane a doron ƙasa, Allah Ta'ala ya sa aljanu sun zauna a doron ƙasa. To shi kuma Iblis ya kasance mai yawan ibada, bawan Allah na gari mai yawan ibada. Saboda yawan ibadansa sai Allah Ta'ala ya ɗaukaka shi darajarsa, aka tashe shi daga doron ƙasa aka kai shi sama ta ɗaya. Ya shekara 1000 yana bautan Allah. Aka ɗauke shi aka kai shi sama ta biyu, haka nan har zuwa sama ta bakwai, kowanne shekara dubu dubu yana bautan Allah. Aka ce har mala'ika Jibril da mala'ika Mika'il sukan wuce su gan shi, ce kai, wannan bawan Allah, Allah ya ba shi ƙarfi na ibada wanda ba a ba mala'iku ba. To yana ganin tun da shi ya daɗe yana ibada, shi ne aula da a ce shi ne fi kowa. Kwatsam sai aka ce ya ma wani sujada.
Ma'ana wannan ya fi shi. Sai ce ta yaya fi ni? To tambaya, wane ya ce mishi ya sujada? Wa ya ce ya sujada? Yau Allah ya ce. To Allah ta'ala da ya ce ya sujada ga Adam, bai san Adam ya fi shi ba ne? Bai san Adamu ya fi shi ba ne? Kaga yana tuhuman Allah. Yana ganin Allah ya abin da bai dace ba. To kamar da a kalmomi biyu ko kuma ce kalmomi ƙwara huɗu Amirul Mu'minin ya fassara ma'anan tauhidi da adala. Cikin kalmomi kowanne ya ce at-tauhidu Allah ta tawahamahu wal adalatu Allah tattahimahu. Wannan kalmomi ‘yan kaɗan amma duk sun bayyana duk ma'anan tauhidi da adala. Tauhidi shine kada ka yi wahamin Allah. Adala kuma shine kada ka tuhumi Allah. To shi Iblis a nan ya tuhumi Allah ne. Yana ganin abin da Allah ya ba daidai ba ne. Don me za a ce ya ma Adam sujada, ma'ana Adam ya fi shi. To ta ina ya fi shi? Shi da ya ibada har sai da aka yi la'akari da ibadansa, aka ɗora shi, aka ma ɗauke shi, aka kai shi sama. To yau kuma rana ɗaya a cewa ne ya fi shi. Amma da Iblis ya kai ga gane cewa Allah ta'ala baya zalunci, da sai su jada kawai. Ya san cewa tun da Allah ne ce yayi, to wannan ya fi shi daraja. Sai tambaya aka yi kamar yadda Adamu da ya ga wannan sarauniya ya ce, ya rabbi, akwai halin da ta yi kafin ni ne? Ya ce a'a, kai ne na fara a cikin mutane. Ya ce to wannan saurayi ne da nake gani fa. Aka ce masa kaji kaji. Adam bai ja ba, bai ce aka yi za a ce za ta zo daga tsatson shi amma kuma tafi shi, bai ce haka nan ba. To shi ko Iblis sai ya ce don haka ne ma adala ya zama ginshiki a cikin imani, a cikin imani guda biyar: tauhidi, adala, nubuwa, imama, ma'ad. Adala ya fita daban, domin inda ka dubi Iblis yanzu, da zaka ce mai zan tambaye ka ce Iblis mumini ne ko kafiri? Me ne amsa? Da tambaya ne, mumini ne ko kafiri? Kafiri ne. To tambaya, shi bai yadda Allah ɗaya ne ba? Yawa, ya sani sarai, ya san cewa Allah ɗaya ne. To bai yadda cewa akwai lahira ba? Ta ya san akwai wata da aljanna. Bai yadda akwai wata da aljanna ba? Bai yadda akwai kiyama ba? Bai yadda da annabci, bai yadda cewa Allah ya aiko annabawa ba? To kun ga duk waɗannan shika-shikan imani ya tara suke. Yana da tauhidi, ya yarda da tauhidi kenan, ya yarda da nubuwa, ya san kuma imama, ya sani sarai ko da bai bi ba. Amma mene? Ya tuhumi Allah, yana ganin Allah bai adalci ba. Ina faɗin wannan ne don ku gane da cewa in Allah ta'ala ya aje abu inda ya aje, to ban kar ka ja, in ka ja ka halaka, naka bi kawai. To kuma tunda Allah ta'ala hakim ne, in ya ba wani daraja, sai ya wani sashi a wani matsayi da zai zama ahalin wannan daraja, wanda za a ga cewa ba a kawai an ba shi daraja ba ne. Yanzu da misali za a ce an ba wani dafta a jami'a, ce shi dakta ne. Kamar na san ku 'yan Najeriya kun san abubuwa da dama, da zarar an ga mutum bai ahalin abu ba ne, an san ba shi ahalinsa ba ne. Akwai daftoti da yawa a ƙasar nan, sukan ta daftaro mana abubuwa. Mun ma ji wata wanda ta iya girama, wanda aka ce wai a lokacin da take makaranta ita tafi kowa hazaƙa a makaranta ɗin, saboda hazaƙanta ne ma wani dafta ya aure ta. To amma da Da sun ga daftoro girama, sai muka ga ina ne tafi kowane hatsawa a wai a jami'a suka haɗu. Shi dafta ne, shi ko ta kuma wai ɗaliba ce hazika. To kama kama hamma ɗaya zama shugaban ƙasa, ɗaya kuma ta zama first lady. Amma duk inda za mu duba, duk abin da ake dubawa na qualification wanda ya dace ahala su ga wannan, sai mu ga ba su da shi. Wato idan aka ɗora mutum a makami, aka ce shi ne kaza, amma hankali ya duba ya ga cewa bai cancanci wannan ba, za ka ce ai bai. Idan nan ne aka an yi mene kenan? Ko ga mini an yi mene? A yau an yi zalunci saboda an ba wani ba halin abu ba an ba shi. To Allah baya zalunci. Tun da kaga ya ce wannan shine wani kaza ya bashi matsayi, to shi fi kowa. Wannan manzo sallallahu alaihi wa alihi, Allah ta'ala ya fifita shi birbishin halitta duk. To amma kuma sai da wani abin da ya ahala shi ga wannan, yayin da ya aiko shi sai ya zama ainihin ya sa shi a cikin al'umma, kuma ya sha wuya, kamar yadda ya zo a hadisin manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi cewa manya-manyan darajoji suna tare da manya-manyan bala'o'i. Kuma ya ce tun da shi ne, ya ce kuma har wala annabawa su suka fi kowa shan wahala, to kuma tun da shi ne shugaban annabawa, shi ya fi kowane annabi shan wahala. Nau'in wahalan kowanne yana iya zama daban, domin akwai cikin annabawa akwai wanda ainihin aka yanyan aka gunduwa gunduwa da shi, Allah ya dawo da shi. Sannan kuma aka ƙona shi, Allah ya dawo da shi. Aka murmusa toka aka watsar, Allah ya dawo da shi. To har sai a zalimin wannan lokaci ke cewa to zai ga yadda za a sake dawowa da shi. Yanzu a zo da shi a narka darma, sai darman ya narke ya zama ruwa, a zuba shi ya zuganye a juya. Aka ɗauko shi dare aka sa shi a narkakken darma aka juya, ya matsi, aka bar darma yanke ce a dawo da shi magani, sai Allah ya dawo da shi. Wannan shi annabi sunansa Jirjis cikin annabawa. To kaga shi nau'in azaban da aka yi, jarabawan da aka yi ma Jirjis ya bambanta da yadda aka yi musu. Akwai annabawan da aka jarabce su da abubuwa da dama, kamar Annabi Nuh ya shekara 150, mutanensa sun sha yin masa duka su tabbatar ya mutu, su wurgar da gawa, amma sai su ga ya kashe gari ya dawo yana wa'azi. A wani wuri ana cewa yana suma ne Allah ya farfaɗo, kuma wani wasu ma ana cewa yana mutuwa ne Allah ya dawo da shi, don Allah mai iko ne kan ko gaba ga na Jirjis ma ana narka shi ya dawo da shi ba. Akwai nau'o'in jarabawoyi daban-daban. To Sayyida Fatima ta Zahra da ta sami babban matsayi irin wannan, sayyidatu nisa'il alami, da ittifaqin wannan al'umma suna cewa ita ce sayyidatu nisa'i hadhihi al'umma. Wasu sun ce ba ita ce sayyidatu nisa'il alami da ba, abu batun da suka su ce wai a cikin Alqur'ani Allah ta'ala ya ce dangane da Maryam, ya ce wasu tabaki ala nisa'il alami. To ya kuma za a ce wannan, wato suna nufin har ma suna cewa to ai ga ma sura guda ma kusan da guda an saukar suratu Maryam, ina suratu Fatima da ire-iren wannan. Sai mu ce musu to amma in muka zo muka ce musu ita ce sayyidatu nisa'i hadhihi umma, za su ce mana eh, shi shikenan an gama. Duba kuma Alqur'ani da kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. In ta zama khairu nisa'i hadhihi umma, ta zama khairu nisa'i alami na dukkanin umma gaba ɗaya. Tunda ko kun san wannan umma ta fi sauran al'umma, ta san fi sauran al'umma. Kuma har wala kuma akwai suna da ruwaya da cewa ita ce khairun sayyidatu, sai ita ce sayyidatu nisa'i ahlil janna, sayyidatu nisa'i ahlil janna, sayyidatu nisa'i hadhihi al-umma. To idan aka ce aljanna, aka ce ga shugaba ta mata a aljanna din, ya nuna ita ce shugaba a dukkan halitta. Kuma aka ce ita ce shugaba ta mata a wannan al'umma, ta zama shugaban matan dukkanin al'umma, saboda wannan al'ummar ta fi sauran al'umma. Ballantana ma akwai ruwan ita ce sai da ta zayar alami na ɗin.
To me ya ahala ta ga wannan matsayi? Da aka bata wani matsayi sai aka yi yaya? Muka lura cewa duka duka shekarunta ma 18 ne a duniya ta bar duniya ne. Amma me ya ahala ta ga wannan? Sai mu ce to aini kana buƙatar ka san Sayyida Fatima ta Zahra ne, ka karanta Sayyida Fatima ta Zahra, ka san irin jarabawan da ta fuskanta. Na san al'umman nan sun jahilci Sayyida Zahra sosai saboda ainihin yadda aka ƙoƙari a rufe ta, a maishe ta tamkar mace kawai suke ce kwana ma a wurin su.
A jahiliyar Larabawa mace ba ta da daraja. Mace a jahiliyar Larabawa kafin bayyanan manzon rahama sallallahu alaihi wa ana kidaya ta a matsayin tarkacen mutum ne. Kamar yadda za a ce ya rasu ya bar raƙuma da shanu, sai a ce kuma da mata kaza, kuma ana raba su gado ne. Don haka ne Alƙur'ani ya zo da la yahillu lakum an tarithu nisaa karha, bai halatta gare ku ba ku gaji mata ba bisa son su ba, yardan su ba. Don a dacin a jahiliya suna yi, kuma a jahiliya suna da nau'o'in abubuwa da yake muzanta mace ba kaɗan ba. Suna da nau'o'in wani abu wanda bai kama da saki ba, amma gara saki da shi. Akwai an da aka ce ainihin mutum in ya juya ƙofar ɗakinsa daga wajen matarsa ya daina kallon inda take, to shikenan sai a ce ai ya juya mata ba, shikenan sai ta zauna haka nan, ita ba ta da miji har ta mutu, kuma ba za ta auri kowa ba, shi kuma ba shi ba ta. Akwai abin da shi miji bayayya, a ce mata zahari, sai a ce shikenan sai ta zauna, ya kamanta ta wai da uwarsa, sai ta zauna ita ba ta da miji kuma haka nan. Haka kuma idan mijin mace ya rasu, bisa al'ada sai ta yi takaba na shekara guda, ba wanka ba wanki, har daga ƙarshe in ta kammala takaban sai a ba ta tsuntsu, sai ta sa a al'auranta, sai tsuntsun ya mutu saboda tsananin wari. Da miyagun abubuwa irin wannan. Kuma suna daga cikin miyagun abubuwan da suke suna biza mace da rai, ɗiyansu mace da rai, kamar wani jaruntaka ne a wurinsu. Duka irin yadda ake muzanta al'amarin mace, an ɗauke ta tarkace ne kawai. Tarkace ma wani lokaci raƙumi yana iya finta daraja. To sai Allah ta'ala ya ɗaukaka darajar mace, ya sa fiyayyen halitta ɓangaren jikinsa mace, kuma magajinsa, kuma tsani tsakaninsa da magadansa masu zuwa. Don haka ne masu su a wannan al'ummar da ba su ganin darajar mace, wasu suka ce mata mace. Kamar yadda ruwa ya zo, wani ke cewa kana kuka don kawai mace ta yi magana, amma ya ce malana wan nisa, na ruwanmu da mata, malana walin nisa, na ruwanmu da mata ne, har za a ce aka ce mata mace. To sai zama al'ummar nan ta ɗauki wannan salon tafiya ɗin na cewa sunanta mace, mace kuma aurensu kamar ba tana da daraja ba. Kai ka ce al'adar Laraba ake, ba addini. Saboda haka ne sai suna kallonta a wajen matsayin mace ɗin kawai. Illa iyaka ita mace takan girma ne ta koyi kaɗi in ta aure, tun tana yar ƙaramin yarinya ta koyi kaɗi, in ta aure a kawo mata kayan kaɗa zare da auduga ta riƙa kaɗi, in kuma ta iya saƙa ta fara yin saƙa, shi ta yi abinci a gida, ta kula da gida, illa iyaka an hidiman gida ne nata. Don haka ne ma sai sukan ta kawo wa'insu abubuwa dangane da Sayyida Zahara wanda suke nuna irin wannan, kamar cewa ai ita tana fama da daka da niƙa da kaza da kaza, kamar ka ce ita kamar a nan ƙasar Hausa aka yi ta, inda ake da turmin daka da dutsen niƙa irin wa'annan. To aka ce ainihin har hannunta suka yi kanta, kuma ta je wajen Annabi don ya bata wanda za ta taimaka mata da aiki, aka ce ba za a bata ta je ta yi wannan daka da niƙan Hannunta ya kantan ya fi mata. Sai aka ba ta tasbihatu Zahra. To akwai ruwaya haka nan, amma su sun murguɗa ma'anan ne, sun maishe shi ba hikima. Na'am, tana fama da hidima irin na gida, kuma an kawo bayi kamammu. Sai Amirul Mu'minin ya ce mata ko da za ta je wajen babanta ta roƙi ko zai ba ta daga cikin wa'annan, a samu wanda za ta taimaka mata da aiki. Ta je sai ta faɗa, sai ce mata ta daure, bari ya ba ta abin da ya fi wannan. Ya ba ta tasbihatu Zahra, wannan aka sami tasbihohin da ake ce mana na Zahra. Takbir 34, tasbihi 33, tahmidi 33 bayan kowane sallah. Ya ce in ta yi wannan ya fiye mata. Sai ta daure ta zo ta ci gaba da tana wannan ababin tawali'u ne da cewa ita ce bid'atul Mustafa, sayyidatu nisa'il alamin, amma ta rayu rayuwa kamar sauran mata, ba rayuwan sarakai ba. Amma ko kaɗan bayan nufin wannan hadisin sai mutum ya ɗauko shi ya sa shi a babin bautar da mata ba, don bai a hikiman hadisin bai nuna haka nan ba. Sai zama sun jahilce ta saboda mene? Ba dole ne a rufe ta, saboda idan aka ɗago darajanta za kuma a ɗago da abin da aka bizne. Wasu da suka ɗauka su sun zama manya saboda sun riƙe makamai, to ainihin darajarsu zai koma baya. Sai mu zama mutane suna kallon in ka riƙe mukami kai ne babban mutum. Kuma sai ya zama al'umma na an jarabce ta da wannan har ya zuwa yau ɗinmu. An jarabci wannan al'umma da ganin cewa in ka riƙe mukami na sarauta, na iko, to shine kai ne babba. Yanzu da wuyan gaske ka raba mutane da wannan tunanin. Duk su haka suke gane ɗaukaka. Ba san ɗaukaka wata daraja ce da Allah ta'ala yake maka, ka rayu da ita, ka mutu da ita, ka zauna kabari da ita, ka taso da ita, ka shiga aljanna da ita ba. Daraja kenan. Amma ina amfanin daraja irin na Fir'auna? Ya ci ya sha yadda ya ga dama, ya mulki yadda ya ga dama, ya yanka, ya taka wanda ya ga dama, ya murje wanda ya ga dama, ya yanka wanda ya ga dama. Amma a Alƙur'ani aka ce ya qudumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahum an-nar. Gobe kiyama zai gabaci mutanensa a ce ku shige wuta, ya zama jagoran shiga wuta. To ina ɗaukaka a nan? Idan sarauta ɗaukakan kafir Fir'auna ya ɗaukaka kenan. Ba mu ce maka sarauta ta kowane hali ba ɗaukaka ne ba, amma ɗaukaka muna nufin ɗaukaka da Allah ya yi maka ɗaukaka, ba ɗaukakan duniya ne ba na lahira shine ɗaukaka ba. To me aka yi masai da Zahara aka ahalata ga wannan matsayi? Shine an jarabta da jarab da jabawi, har ma a cikin ziyararta ana ce mata ya mumtanaha, ya mumtahana, in ta hamanaki rabbuki alladhi khalaqaki qabla an yakhluqaki fa wajadaki limamtahanaki sabira. Ya ke wanda aka jaraba, Ubangijinki ya jaraba ki tun ma kafin ya halicce ki, ya kuma sami ki kin daure. An mata jarabawa ne ta daure. Saboda haka duk wanda ya san Sayyida Zahara, in ya san Sayyida Zahara, to zai kasance yana ƙaunan Sayyida Zahara kuma yana tausayin Sayyida Zahara. Amma wannan ba zai yi ba sai ka san wace ce ita. Sai ka san wace ce Sayyida Zahara zai sa har ka ji tausayinta, kuma wannan tausayin zai zaƙulo so. Don haka ne ma ya zama ladan sonta shine fansa daga wuta. An sa mata wannan suna Fatima, ma'ana fansa, ma'ana fansan masoyinta daga wuta. Son Sayyida Fatima kawai ya fi shekka daga wutan jahannama. To ya za ka yi kaso Sayyida Zahara? Sai ka san wace ce Sayyida. Za ka ce kawai ranka, to tun da haka ne ina son ta, ina ba shi ne ba. Sai ka san wace ce Zahara. Ta ina za ka san wace? In ka san Sayyida Zahara, lallai za ka tausaya ma Zahara. In tausayin Zahara zai zauna a zuciyanka, kuma ƙaunanta zai zauna a zuciyanka. A ranar Karbala, lokacin da Hur bin Yazid, wanda shine general ɗin da aka tura ya tsare Imam Hussein a duk inda ya gan shi, ya compromise tare da Imam, ya yadda su kama hanya, hanyar da ba zai kai shi Kufa ba, ba kuma zai kai shi Madina ba, har ya zo inda aka yada zango.
To akan lokacin da farkon ran da ya je tsare su ɗin, ana cikin magana haka sai maganan sai aka ambaci Sayyida Fatima tsakanin suna faɗa sa'in sa tsakanin shi da Imam Hussein. Sai aka faɗi, sai aka sunan Sayyida Zahra ya fito, sai Imam Hussein ya lura Hur bin Yazid ya yi hawaye. Don haka ranar Karbala, ranar Imam Hussein yana rabon takubba, sai aka ga ya aje guda ɗaya. Aka ce wannan fa, sai ce na wani bawan Allah ne. Aka ce wane ne? Ya ce wani bawan Allah ne zai zo. Yi ko sai ga Hur bin Yazid ya zo yana mai tuba. Alhali shine farkon wanda ya zo ya tsare Imam Hussein da mahaya 1000. Shine Imam Hussein ya marhaban da zuwansa. Ya ce na tabbata tun nan da na ga na lura cewa da aka ambaci Sayyida Zahra kayi hawaye, na san kai mumini ne, na san baya da aka kasance tare da wancan runduna. Kaga alaman imani. In ka mutum har ka ga tausayin Sayyida Zahra ya sa ya zubar da hawaye, to ka tabbatar mumini ne. To ta ina ne zaka san wace ce Sayyida Zahra har ya zama tausayin ta ya zauna a zuciyanka? Sai ka san irin wahalar da ta sha. To da yake mun yi zaman jaje, mun yi na kuka, wannan ba ina so in sa ku kuka ba ne. Mun yi jaje a watan da ya wuce na kwana 3, a wannan watan ma mun yi farkon wannan watan ranar 3 ga wata. Yanzu muna maulidi ne, amma ina faɗa mana ne cewa wannan tausayi da wannan so ba zai yiwu ba sai ka san jarabawan da aka yi mata. Ta jarabawan ne kuma za ka san cewa tana da ahaliyan zama wannan matsayi. Ta nan ne kuma za ka san Allah mai hikima ya tsara komai bisa tsari, ya zama lazim ne ita Sayyida Zahra sai ta fuskanci wannan jarabawan sannan ta kai wannan matsayin. Domin bayan da za a yi ka sami ainihin a ce ka sami matsayi ba tare da an jaraba ka. In ko har aka ce ainihin an baka matsayi ba jarabawa, kamar misali a ce an baka jami'a, an baka first class, kamar a ce an gina wata jami'a amma kowa first class yake samu ba tare da an yi jaraba ba, ko kuma ana jaraba amma ko nawa ko ka ci ko baka ci ba dai ka samu first class. Ina daɗe ina ba da labarin wani malami shido shido da muka taɓa yi a SAS muna makaranta, amma ni bai koyar da ajinmu ba, amma koyar da ajin wasu. Ana ce mashi Abdulkadir, wani mutumin Misira ne, bai cika gani ba, yakan kyallara idonsa ne haka, yana koyar da larabci ne, ya kyallara ido haka. To shi in yana maki, makinsa imma mi'a bil mi'a wa imma sifir, ko dai ka sami 100 ko 100 bisa 100 ko ka sami zero. Shi abin da yake bayarwa kenan. In ya kyallara ido ya ga rubutun ka ya fita, sai mi'a fawqal mi'a, sai ya rubuta kawai. In ya kyallara ya ga idon karatun rubutun bai cika kyau ba, kawai ka sami sifir. Shi makinsa kenan, haka yake maki. To ainihin wani ɗan ajin ya zama shi bai iya larabcin ba, ya ce to ya zai ƙirga shi za a jaraba, kuma shi bai iya. Sai je sami wani littafi ya haddace wannan, ya duba ya sami wani shafi ya kwafa ya haddace. Ana zuwa jarabawa sai ya rubuta mashi wannan, da ya kyallara ya rubuta ya ce mi'a fawqal mi'a kawai. Kawai shi kenan. Sai ba shi 100 bisa 100. To ana nan muna makaranta wata rana, lokacin Audu Bako ne gwamnan Kano, sai zai wuce wannan kan Wudil Road ɗin nan, gidan hanyar gidan gwamna, sai ana jiniya, shi kuma sai bai tsaya ba. To shi ne ya ba shi awa 48 ya bar ƙasa. Ya zo faɗi kwashen gure ta kuka, sai ya tafi masa ganin Abdulkadir ba kuma. To shi kenan, wannan ko da gani Abdulkadir ɗin nan malami, to kai ka san kan da motsi ko? In ma dai mi'a fawqal mi'a wa in ma sifir. To ka san kan da motsi. Zan tambaye ku wannan in ma dai wauta wa in ma zalunci. To amma nasa zalunci ne? Ina tambaya ne, nasa zalunci ne? Menene? Yawa wawa ne, bilkijo. Ainihin wannan shi bai sami wannan kawai shi wawa ne kawai saboda ka sai. To ainihin idan ya zama wani mutum an bashi babban daraja, Alhali ba bai cancanci wannan ba, in ma an yi zalunci wa in ma an yi wauta. To wanne ne zaka jingina ma Allah? Ba zai ba, saboda haka kowane duk wani matsayi zai zama tabbas haka nan, dole zai zama wato kenan an ahala mutum ne. Har ko idan mutum aka ce gashi an bashi wata daraja amma ba a ga abin da ya cancanci wannan ba, ko ake a jarabawa a ce bai ci ba amma an bashi, kamar yadda yanzu zaka da yawan mutane suna ana ba su certificate, amma mutane sun san ba su da certificate din. Kamar certificate din wanda yanzu ai yake ansa shi doctor ne, amma mai yiwa in ya sauka a kujerar mulki sai an kai shi ƙara kotu an ce ina certificate ɗin doctor ɗin. Amma yanzu ba za a ce masa kuma mutum da yake yana da ƙarfi, sai ƙarfin ya ƙare za a ce ina ya sami certificate ɗin. To kaga wato ainihin idan aka ce ainihin mutum yana da matsayi, a ce ainihin a ce shi an ba shi wannan, sai kaga bai da ahaliya, za ka san cewa to in ma dai wautawa in ma zalunci. To ita Sayyidatu Nisa'il Alamin ta sami ahaliyan wannan ne saboda jarabawan da Allah ya sa mata, kuma ta ci jarabawa, kuma ta ci wannan jarabawa ne da tsananin dauriya da dakewa. A kwanakin baya lokacin da muka yi zaman jajin mun karanta huɗu ba fadakiya, ko da yake a gurguje ne, yadda muka faɗi cewa hikiman wannan fadakiyan shine tsayawa kyam gaba ga zalunci, ba a aminta da zalunci, da kafa hujja. Mutum ya duba ihtija zai ga hujjojin da ta kakkafa ma a zamanin ta tabbatar da matsayin, shikenan ta biya nata. Ba lalai wai Fadak din ya dame ta a matsayin wannan gona madi ta sami gonan ba, ba shi ya dame ta ba. Abin da ya dame ta shine ainihin ya zama ta kafa musu hujja, ta lizimta hujja a kansu, kuma ta lizimta hujja a kansu ɗin. To ranar haihuwar fiyayyen mata shi ya dace ya zama ranar mata ta duniya. Yanzu Majalisar Ɗinkin Duniya takan ajiye wa'yansu ranaku ta ce ranakun mata ne. Misali ta aje ko 8 ga watan Maci ne, watan jiya aka yi wannan, ya dace da watan jiya. Suna cewa ranar mata ta duniya. Za mu ce yaushe ne, akan mene kuka zaɓa? Sun dai ayyana ne kawai, kila ba sun la'akari da wani abu ne, sukan zaɓi wani sai ranar kaza, ranar kaza. To mu a wurin mu ba ranar da ya fi dacewa ya zama ranar mata ta duniya kamar ranar haihuwan Sayyida Zahra. Kuma mun saba a daidai wannan lokaci mukan yi magana dangane da waɗansu janibobi daban-daban. Na san kila duk yau kun tattauna wa'annan ko? Na san an tattauna da dama. Mukan ɗauki wannan daidai wannan lokacin mu tunatar da junanmu dangane da al'amarin da ya za. To ina da yake kila program ɗin ya musu yawa ne. An yi da safe ne? To mutane, to mu dai gashi kuma yanzu ƙwararren lokaci ne. Amma kuma yanzu ni na ɗauki lokaci ina ɗan ƙoƙarin na maku matsayin Sayyida Zahra da kuma an ahalata da gare shi wannan janibin, musamman cewa ba an ba ta matsayin ne kawai ba, ta cancanci matsayin saboda an nace jarabawa da ta ci ya maishe ta daidai da matsayin ta gama. Amma ba lokacin da ya fi dacewa da ya zamana ainihin ranar mata ta duniya fiye da wannan, kuma lokacin da za mu kan zauna muna tattauna dangane da al'amarin sha'anin zamantakewa. Na san a wannan harka daidai gwargwado alhamdulillah, ko mutum baya son mu ko ya ƙi mu, ba zai ƙi wani abu ba, sai dai ya butulce ce ba haka ba ne, cewa a nan ƙasar ba a san akwai mata a addini ba. Adatan haka nan ne. A wajen mu aka fara ganin ana zuwa da mata cikin harkan addini, su muka sha surutu a ƙarshen saba'inoni da farkon tamaninoni, maganganun da muka sha miyagun maganganu kan cewa ya za a yi a cewa addini da mata. To ana nan ana nan har ya zama jiki. Yanzu ko da ainihin wucewa ne yan uwa suke yi, in suka dunga wucewa, suka dunga wucewa, aka dunga ganin maza na ta wucewa, suna ta wucewa, suna ta wucewa. To ko da wani inyamuri mai shago zai ce, "Where the woman now?"
Shi ya san cewa lalle in ya ga maza, in dai muni ya san sai ya ga mata, ya san da wannan, ya san zaunannen abu ne. Yanzu sai kuma ya zama daga baya wasu sai su ma suka ɗauka suka yarda cewa lalle akwai mata a cikin addini. Sai zama wayannan suna tsayuwan menene? Duk masu gadi ne? Ma'aikata ne duka? Amma ma'aikatan suna da yawa. Ai ma sun yawa. Oho, to shike. Saboda kada su zubo a guje. Eh, to shine nace na ga ma'aikatan suna da yawa ne, yawa a ɗan rarrage ne. Yawa wa'yansu ma'aikatan kaga sai su ɗan huta. A jiya da daddare sai na ɗauko wani janibi wanda yake ya bijiro ne mu'taradi dangane da yadda mukan ta fama da sha'anin ƙazanta. Na yi magana dangane da tsafta. Shi tsafta ɗin nan addininmu ne. To shi kuma sha'anin da ya shafi aure da tarbiyyar yara, shi kuma shi ma addininmu ne. Bai kamata ya zama na ainihin a ce mu addininmu ya koyar da mu wani abu, amma a rayuwarmu ba a ganin wani abin. Kuma abin ma da abin da ya fi ban kunya shine a gan shi a wajen wasu ba wajenmu ba. A ga sun sifata da wannan sifa ɗin. Nikan ji kunya a wani wurare da dama, nakan ma 'yan uwa magana dangane da tsafta, sai in ba su misali da wasu mutane masu tsafta. Sai ya zama kuma waɗannan mutanen su ba su san koyarwan manzo Allah ba, san koyarwan a'imma ba, amma su suna ɗabbaka tsafta ɗin. Sai ya zama ana ba da misali da su a tsafta. Abin kunya ne wannan. Ko ainihin an koyar da ku haka nan kazalika kuma zai zama abin kunya ya zama na cewa in an zo wajen sha'anin zaman aure, sai kuma a ga cewa ainihin mu ba mu siffata da sifan abin da koyarwa ya koyarwa. Na'am, yanzu alhamdulillah a wajen batun addini a ce akwai mata yanzu, mutane har wanda ma wanda su suke cewa su ba su har ma su ma fara shigar da mata ɗin. Har ma sai zama wa'insu ya aka dawo ana ba su yabo, ana cewa wajen su ne aka fara ganin wai islamiyan mata. Har na taɓa cewa ni ce har yanzu kun ban taɓa jin wani an samu wannan tambayan ba. Na farko inda za mu ce musu a nan ƙasan, ban ce muku a duk ko ina ba, amma a nan ƙasan a wajen suwa ne aka ga hijabin mata? In suka ce mana a wajen wasu, sai mu ce wane? Muna da tambaya, wa ta fara sa hijabin? Uwarka? Eh mana, sai ya gaya mana wanda ta fara sa hijabin da ya gani lokacin ya ce su suka fara, wa ta fara sawa, yaushe kuma? Kuma idan suka ce islamiyan mata su suka su da ita, don wasu ana ba su yabo dangane wai su suka bullo da islamiyan mata, sai mu ce musu to wacce ce islamiyan mata ta farko wanda kuka yi, kuma yaushe? Su gaya mana, su ce ga islamiyan mata ta farko kuma shekara kaza wata kaza suka yi. Za mu gaya mata wani, za mu gaya musu wanda ta girme ta, kuma mu muka yi, saboda wajen mu suka gani. Da hijabi da makarantun mata wajen mu suka gani. Ko mutum bai kaunan mu, in kuma ya isa ya ce ya karyata, ya gaya mana in ya isa, ya ce in su ne, ya gaya mana wanda suka fara, sai mu gaya musu ga inda kuka gani. Ai bilhassil ma islamiyan su ta farko wanda ta zama tasu, ainihin yan uwa mata mu suka fara budewa, daga baya suka miƙa musu. Bayan kuma ainihin an yi wa 'yan islamiyoyin kafin wannan na mata zalla wanda shi suka gani, haka kuma nan suka ga hijabi. Ba mu ce mu dama duk duniya muka ba, amma a nan muke ba, a nan ƙasar muke ba, a wajen mu aka gani. To alhamdulillah wajen wannan janibin wannan sai mu ce masha Allah. Da kuma har yanzu kuma wajen shigan mata a cikin harkoki na addini, to ba a kai mu ba. Don wasu wuraren ko da suna cewa da mata, kamar da wasu su lokacin da suna ta cewa mazahara ba kyau, mazahara ba kyau, sai kuma wata rana sai suka zo wasu ma za su yi, amma ba za su ce mishi muzahara ba, wai za su ce mishi zagaye. To shikenan sai suka fito zagaye.
To sai wasu mata suka fito, sai wasu sai su ce musu ba mata. Wasu su ce ah, wai kamar wasu mata gunguma suka zo aka kore su, aka ce musu ba mata. Suka kama hanyar su dawo, sai wani gansu ya ce, ah, ba za ku je zagayen ba ne? Suka an ce ba mata, suka ce da ce da mata. Sai wata tana cewa kin ji mu je nan a korin mu na mu koma gida kawai. Tun da yake zagayen nasu ba mata. To nan gaba kuma insha Allah za ka ga sun yi zagayen da mata ɗin. Saboda kusan komai ne sukan gani a wajen mu su kwaikwaya. Mu mun ce kar a kwaikwaye mu ba, yana da kyau. Amma dai abin da za mu gaya muku shine gaskiyar magana shine ba kwaikwayo ne naku ba, kamata ya ku zo a yi da ku. Ba za kar ku ɗauka za ku kwaikwaya a wani wuri ku daidai da mu. Kayan aro baya zama daidai da na kar magana ne da Bahaushe cewa wai ko wandan aro ne yake cewa baya rufe gwiwa, wato kenan ainihin dama ainihin abu ne da ba naka ba ka ɗauka ka ba, amma in naka ne sai maka daidai. To kayan namu ne in kuka ɗauka baya muku kyau, don wani lokaci ma zai kaga ba ku iya ba. Al misali wajen batun hijabi ɗin da ba su yake ma san ba su sanya makalan hijabin ba, sai suka ɗauka kyalle ne, saboda haka sukan sa kyallen, amma sai ka ga baka ga hijabi tare da su ba. Su ne suke shiga bus su zauna tsakanin maza su ce lalura ne. Su ne suke hawa a caɓa su ƙaƙume mai jan babur ɗin su ce duk lalura ne, saboda ba su san ma'anan hijabi ba. Har su har wala kuma sukan yi hijabi in za su fita ne, amma kowa zai iya shiga gidansu ya gansu ba hijabi, saboda sun ɗauka hijabin in za a fita uniform ɗin fita ne. Ba su san cewa shi hijabi ma'anan hijabin ba, ba kyalle ne hijabi ba. Bai da Allah ta'ala ke cewa ya saukar mana da tufa don ya zama sita al'aura da kuma ado, amma sai ce wani ba su taqwa zalika khair, tufan taqwa shine fi alkhairi. To wannan hijabin aka sa shi a matsayin kyalle a ciki ba taqwa, sai ya zama ba kyallen bai da amana, gara ma ba a sa shi ba, don an muzanta kyallen, an muzanta alamin hijabi don ba a san hijabin ba. To jiya na ji an yi drama dangane da hawan acaɓa, har na ce da gaske ne ana hawa, suka ce lallai wasu kam suke da sun fara cewa lalura. To amma na san akwai laifin su ƴan uwa maza na cewa kamar zuwa nan Husainiya, shi gogon zai hau acaɓan shi ya ce ita kuma ta sannai, ko ta tako da ƙafa ko kuma kar ta zo, ko ta yadda za ta yi, ko ta ɗauki keke napep ta biya duka oho dai kuma ba zai ba ta ko kwabo ba. Kamata ya zama ƙafanka ƙafanta, sai kai hayan abin hawa ku zo, ko kuma ka ba da kuɗi. Amma ina shi dama baya son a zo, saboda haka ba ruwansa. Shi yasa kuma kamar da wani ake ban bayanin wata mata da ainihin ta yi haɗari da babur, alhali tana da ciki, ta karya ƙafa, duk abin ya dame ta. Ta ce tana ta roƙon don Allah a kai ta gida, ta samu wanda zai kai ta gida, albashi mai gidanta ya zo ya ganta a gida, don shi ya hana mata hawan babur, ya ce haramun ne ta hau babur, amma shi ya tafi, shi ma'anajin babur ɗin ya hawo ya tafi kasuwa abin shi ko wani wuri sabgansa, kuma ita tana da ciki za ta je asibiti, kuma bai bata kuɗin mota ba, saboda haka ta taka ta tafi asibitin da ƙyar da ciki, ta karɓo magani, da hanyar dawowa ta gaji ta galabaita, sai ta ga mai babur ya rage mata hanya, sai kuma ɗan acaɓa wani ya zo buga mashi suka faɗi karya ƙafa da kare. Saboda haka tana ta ƙoƙarin ya ta dawo gida ne don mai gidanta ya ganta a gida, kar ya san cewa ga abin da ya faru. Alabashi tana iya cewa ko wani abu ne, ko ta faɗi ne, ko ne ya buge ta, amma dai kar ya san cewa a babur ne ta hau. To zan ga cewa to wannan in aka lura laifin na shi mai gidan ne ba na matan ba, saboda da ciki, sannan kuma tana ganin baya da ta iya, ta sha wahala, shi kuma bai taimake ta ba, sai ta ga cewa ba ta rage ma kanta wahala din. Ba yana cewa sistoci shikenan ku ta hawa babur ku ce ai da ma dama malam ya ce tunda dai mai gida bai bari kawai ba. Abin da nake cewa shine ya kamata ainihin a ɗauki mataki ne da ainihin su ƴan uwa mata ɗin za a rage musu wahala ɗin, ba a basu da wahalan ba, a ce ba za su hau babur ba kuma su tafi ko a ƙafa ko su fasa. Kaga an ce su fasa kenan, ko kuma su ta takawa da ƙafa, har da mai ciki tana ta takawa da ƙafa. To haka ma kazalika wajen sha'anin zamantakewa ɗin nan yakan zama sau da yawa, yakan zama ko da yake na san ne na sha magana irin wannan rana mai kaman ta yau, amma in ne maganan Sai ka ga ainihin duk an tashi, duk an kowa ne ya faɗa ya dai abin da ransa yake so yake yakan je yi. Na sha faɗa a wannan lokaci, na sha faɗe-faɗen da na yanzu ba da lokacin da zan sake maimaita faɗace-faɗacen, amma mutum ya ɗauko faɗan bara wancan da wa'ancan shekarun baya, to duk insha Allahu ya wadace shi. Abin da muke fata shine mu ga sauyi, mu ga sauyi ɗin ya zama ainihin mu ga cewa ainihin ba kawai suna ne akwai sistoci a cikin harka, mu ga kuma ainihin zaman da ake yi da harkokin da ake zama ana yi ne bisa ka'idan koyarwar addini, wanda ya zama koyarwar da muke muna ganin shi yana gudana a rayuwarmu. To ban da lokacin da zan tsawaita magana a wannan tun da lokaci ya riga ya ƙuƙure. Fatan da muke insha Allahu azim shine mu riƙa ganin sauyi. Mun san ana nan ana shigowa ne, mutane na ta shigowa, sa baƙi za su yi ta shigowa, amma idan abu ya rinjaye ya zama haka nan mutane suka ginu akan wani abu, to in baƙo ya zo to zai mishi sauƙin shi ma ya zama irinsu, ko da yake zai ba nan da nan zai zama ba, amma dai aƙalla a sami sauƙi, ba kamar idan ya zama abin ya yawaita ba. Na san akwai janibin da ake sawa na akwai wani kwamiti da aka yi wanda ke sasanta tsakanin ma'aurata. To wannan kwamitin yana fama da matsala ƙwarai da gaske, ganin cewa su waɗansu su sun tsaya tsayin daka matuƙar ba ainihin dukansu za a yi ko ɗaure su za a yi ba, in dai shawara ne to ba za su bi ba. To kuma wannan kamar yadda Amiru muke cewa dabba ita ce sai an sa mata sanda, amma mai hankali shi ba buƙatar a sa masa sanda. Dabba ita ce sai an zungure ta. In akuya ta zo ta ci gari, ta ji an mangare ta, in mangarin da zafi ne ba ta dawo ban ba za ta dawo. In ta ji an aka kora ta aka ce ko da ko aka tsana mata wa'azi, ke akuya bai kamata ta ƙarfi wannan garin mutane, to ba za mu yi, amma kuma ki zo kina cinye mana aikin kawai kake. Amma in ka zabga mata sanda za ta dana a guje, in ta ji da zafi ba ta dawo ba. To dabba kenan. To kar ka zama haka nan, mutum yana da hankalinsa a ce wai sai yana jiran ne matuƙar ba ƙarfi za a sa masa ba, a kamo shi da ƙarfin tsiya. Mun sha yanke hukunci a nan mu ce to mutum ya biya kaza, sai ya ga cewa in ba kwata za a yi ba ba zai bayar. An ce mishi biya shi kenan ba, amma in za a kwata da ƙarfi sai dai kowa kan sai dai a sa masa ƙarfi. To kaga wannan mai ya tashi ajin mutum, ya kamata mutum ya zama mutum. Kuma sai ya zama suna la'akari da cewa su ƴan uwa nan ba su kan kai kes ɗinsu wajen alƙalai ba, su kan kawo ne a sasanta. Zai ce ai ya kwana gidan sauƙi, inda wajen alƙali ne ɗan sanda zai sa ya zo ya kama shi ya kai shi a kulle, amma yanzu zan ƙyale shi za a yi, sai da a ta masa wa'azi a ce Imam Ja'far Sadiq ya ce kaza, ya ce oh ne. Saboda haka ba ruwansa a yi ta yi. To ba mu fatan ku sa mu ma mu zama kamar sai mun ɗan sa sanda ɗin, don wani lokaci mukan ga cewa ko ya kamata a ɗan sa sandan ne. Don na sa ko wani ɗan uwa da na ce masa da ko kai ne za a fara zuwa Husainiya a bulale, ba mu har ya zuwa yau dai ba a yi zuwa ba a zo da wani Husainiya an bulale shi ba, amma na ce ni ce mun ɗan uwa to ko kai ne farkon wanda zaka sha bulala. To da ya ga abin sai ce daga baya sai ce to wannan matsala dai an warware yanzu. To yana jin tsoron kar a zo Husainiya ya sha bulala. To ba mu fata mu riƙa zuwa nan ana cewa to yanzu wannan yau kuma amirin da'ira kaza ne zai sha bulala. Wai a ce menene, a ce ai shi da sista ɗinsa ne akwai matsala. To sai a ce a zo da shi na ɗan bulale shi, amma yana na amir ɗinsa ya zai ta amir ɗin. To ainihin kaga ko a ce za a zo da wani shi ma ɗan sha bulala haka nan zai zama yanzu mutane za su fara cewa abin nasu ma haukata ku ne, ai bulala ake yi a ce zai ne. To ba mu fata ya zama haka nan, muna fata ya zama hankali ne ake sawa ba ƙarfi ba, ya zama ainihin mutum ya hankalta ne yana abu har ya zama ainihin wannan ya amfane shi a rayuwarsa ta duniya kuma ya amfane shi a lahira. Duk abin da ake yi ai ana yi ne domin a kyautata maka duniyanka da lahiranka insha Allah al'azim. Kamar dai da zan iya cewa ko da ke ba kowa yake nan jiya ba, amma na yi fatan yau in muka zo ba sai an yi haka da hanci ba, kuma daidai gwargwado ne. To alhamdulillah mun sa akwai baki dai, amma na jiya dai ina jin kowa zai wanda ya ji karatun jiyan nan to lallai zai kokarta ya ga cewa ko ba sabulu sai ya nema, ko ba ruwa sai ya siyo, Ko ina ma sai dai ainihin an zo da tsafta insha Allah. To muna fata ya zama a sami sauye-sauye, mu ga canji ake samu insha Allah azim, har ya zuwa wannan ne kuma zai nuna mana muna da fatan wannan al'umma za ta gyaru. Tunda in aka ce al'umma za a gyara ta, aka ga masu gyara ta lalatattu ne, ka san ba gyaruwa ke. Amma in suna gyaruwa, to in gyararru ne suka ce za su gyara al'umma, to da gaske ne za su gyara. Kun ga kamar yadda hikima Bahaushe yana cewa in mutum ya ce zan baka riga, dubi ta wuyarsa. Idan mutum ya ce, kaga ka san irin rigar da zaka samu. Ka san kaga ta wuyansa ya ce zan baka riga, ka san in dai ba wannan ta wuyansa ba za ka samu wanda bata kai ta ba, za dai ka samu mai kyau. Amma in kaga irin ta wuyansa ka ganta daka daka, kaga ragga ce, to kai ka san irin rigar da za ka samu. Dun ba to saboda haka idan mutane suka ce za su yi sauyi, za su kawo sauyi, to dube su ya suke. Idan suka zama kamar yadda 'yan Najeriya suke, to dama ba sau wani sauyi ke, za a ci gaba ke. Kun ga a cikin shugabannin ƙasar nan an yi wani, ba zan faɗi sunansa ba, wani babban mutum ne, babba ne amma soja ne. Yakan laƙata ma matarsa dukan tsiya, ya kware tufafinta gaba ɗaya, ya ingizo ta waje tsirara, zai riƙe mai da ƙofa ya rufe. Suna daga cikin wanda suka riƙe ƙasar nan. To wanda ya ta kai ma irin shi bai san me ake ce ma mutunci ba, a ba shi amanan mutunci? Wanda ta bai da kishi, matar jirgi yake tunkuɗo ta, ba ɗaya ba biyu ba ya shayi, ba ya yi mata sau ɗaya ba ne, sai ya lakaɗa mata duka ya kware komai, ingizo ta waje, ya mai da ƙofansa ya rufe. To irin waɗannan aka ce su za su shugabanci, kai ka san irin shugabancin da za su yi. To idan aka ce ainihin aka duba mutane aka gan su gyararru, mutanen kirki, aka ce su ne suka ce za su kawo sauyi, to an san sauyin zai wuce. An san kuma in an sauya a wani irin me za a koma, saboda an ga ga yadda su rayuwarsu take. To lokaci ya ƙure ƙwarai, yanzu insha Allah za mu yi sallah. Bayan sallah ɗin mata ya sallah in ya zo da wa'insu abubuwan da za a yi insha Allah, kuma da yake gobe babu zama, mun so ya zama gobe akwai zama, amma kuma dai ba zai yiwu ba saboda batun zaɓe jibi insha Allah. Muna fata kamar yadda nake cewa insha Allah al'azim mu dinga ganin sauyi daga wajen yan uwa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.